To da Allah wannan yaushe jirgin Dubai zai sauka?
Yallaɓai, ƙarfe 10 ne.
Ni ba nan magana nake so ba. Ya shigo yana Chadi ko iyakar Kamaru ko kuma iyakar Nijar?
Na Dubai bai ƙaraso ba, amma wanda ya taho daga Kano ya ƙaraso.
To ai shi nake nema dama. Kai. Amma fa rigar nan ta yi muku kyau. Da Allah wa ya ɗinka muku?
Tela mana.
To ai kowa ma zai iya zama tela. Da Allah baiwar Allah, shekarar ki nawa da haihuwa? Ki gaya min tsakani da Allah.
Wannan ba shi a cikin tsarin aikinmu.
To na ji. Zan zo gida in same ki. Amma ki tanadar min da kuɗin man da zan zuba a motata.
A?
Rufe baki, rufe baki. Kar ku da je cika muku ciki. Eh, a'a, na da kayan da yake. Eh, ba matsatsin kaya ba. Ya ba ya haƙuri a makara yake. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. ‘Yan mata, suna na Salman, amma ana kira na da Salama saboda sauƙin kai da nake da shi, kuma wasu suna kira na Kabare saboda iya tsari. Wasu ma sukan ɗauke ni haya don tsare musu ‘yan matansu ko yarinyarsu. Ya kika ji sunan na yayi? Abokina Isiyaku ne ya kira ni ya ce in zama idon ki a nan Kaduna. In zagaya da ke gurare na rayuwa har ki gama kwanakin ki ki koma. Ni ɗin nan da kike gani na duk gurin buɗe ido a nan Kaduna na san shi. Dan yar sarkin Agadar man ta zo ni nake kewayawa da ita har ta gama wannan ɗin ta koma. Kin ga ke ma kin shiga sahun manya. Ya dai? Ya ne ba kya magana? To ai ni sai abokina sai ya ce mun ba kurma bace. Ko kurma ce? Ya. Kaga wani rainin wayo. Iko sai Allah. Shi kenan kuma kin karɓi bula ki ban da jaka na zama ɗan lako kenan. Gidajen gwamnoni ko gidajen sanatoci ko ambasadojin nan duk ɗin ke ƙarshe na ga dama ranka ta kaf gidan shugaban ƙasa nake zuwa in karɓo kan juyowa ta. Ke yanzu ba kya tunanin da ni mai zuciya ne wallahi rarraɗe ki zan yi.
Baƙuwar Salmanu. Baƙuwar Salmanu.
Yaya? Abin da bai ba sai ki magana. Na san abin da ya hana ki rashin magana ki ne ki ga ina za ki sauka. Yayi? In ma bai ba za a iya kai ki hotel ki gama zaman ki ya zama.